Ɗaya, biyu, uku, huɗu, 950. Kowane raƙumi da siddinsa da linzaminsa. Ya kawo dawakai guda 40. Ya sha rasu da wanda sannan ya kawo kuɗi dirhami 4,000. Sai wanda Allah, wanda ya ji ya zuba kuɗi da gaban manzo Allah, sai manzo Allah ya tashi tsaye da haka. Ma darra Usman ma fa'ala min ba'd yau. Ya ce daga yau dai to ba Usman ba zai sake saban Allah. Duk abin da ya Allah ya gafarta masa. To masu kuɗi ku kawo hadiya. Ma darra Usman ma fa'ala min ba'd yau. Ma darra Usman ma fa'ala min ba'd yau. Manzo Allah ya tashi yana fara. Ma darra Usman ma fa'ala min ba'd yau. Saboda haka keta hurumin sahabbai a waɗansu abubuwa baya da kyau ga mutumin da ba sahabi ba. Misali, kaga Sayyidina Usmanu nan a ƙarshe kashe shi. Abin takaici da zafi, musulmai ne suka kashe shi. Abin takaici da zafi, akwai wanda sun zamani da manzo Allah a cikin sa hannu kashe. To ya za ka yi da wannan kujerar nasa? Sannan kuma ga shi ga annabi ga sauran sahabbai, annabi yake cewa akwai aya a cikin Alƙur'ani wanda Allah ke cewa fasayakfikahumullah, Allah zai saka maka, ka ba su da Allah. Manzon Allah ya ce a nan wurin za a, yana karatun Qur'ani akan ayar za ka yi. Ba a kashe shi ba lokacin, kuma haka ya faru. An kulle shi a gida, kowa san tarihi ko an kulle shi a hana shi fita masallaci. Sun zagaye gidan, an yi dajin gidan, ba shiga ba fita, akan cewa sai an fito da wanda suke kaza, suke kaza, suke kaza. Har a ƙarshe dai abin ta kai aka samu ɗan hayaƙin kai, ‘yan hayaƙin kai wanda suka tsallaka gidan za su kashe shi. Sai da ko Aliyu ne ko Abdullahi Mas'ud ne, sai ya zo ya da su, ya bar su suka shiga, ya bar suka bar shi ya shiga, da ya same su, ya same shi, suka gaisa ci ta ya muke da wannan hadisi ce ba ku ai yau ɗin nan ma da ka gani ina cewa su in ba ni ne na manta ba, Alhamis ne. Sai ya ce masa yau ma da safe manzo Allah ya ce mu yana jira na mu sha ruwa da shi a lahira. Lokacin ba tashi maganar kashe shi ba, amma yana tsare. To fitarsa ko ce doga sun da rajin sun kashe. Kuma yana cikin karatu Alƙur'ani. Ya ce shi ya ba kuma da Allah ya ce zo yana jira su sha ruwa. Kan ne wannan. Yana jira su su zo su sha ruwa. Kaji ana magana annabi kuma kana wani magana aljanna. Ma annabi to malam annabi kuma aljanna, wa ke magana wani aljanna? Sai ya ce mene? To kaga a nan layin in ka ɗauki wannan maganar, to in ba irin haka ba cewa yanzu bawan Allah a ce har za ka danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wato annabta a wannan lokacin ba sai da Abdurrahman ibn Auf ya kawo dinare dubu wato ko biyu ko takwas ne, shi kuma ya dirhami 12 ko 20 ne. Amma Usman ibn Usman ya kawo dirhami 4,000 a inda shi ya kawo raƙumi 900 da kuma wannan dawakai guda 40 ko suka ce 200. Shi ne wanda ya yi wasu ya ɗaga kuɗin ya ce ya juya su ce ma darra Usman ma fa'ala min ba'di yau. Da ya abu ai ya isa. To sannan akwai wani rijiya da ta ishi mutane matacciya, maza Allah ya ce duk wanda ya haƙa wannan rijiyar shi ma na bashi aljanna. Sai ba Umar Usman shi ya haƙa wannan rijiyar. To yana nan ka bi ko da hadisai siyara za ka gani shi baiti ɗaya a cikin waƙe a diwani ko sai ce mene?
نعم، وقيل المتقدم ما قبل النبوة.
Yanzu malam ya mana fassara guda.
عصمته بعدها.
Ya mana fassara biyu dangane da liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Ga fassara da uku nan ana bi. Ya ce wakila an ce almutaqaddimu ma kana qabla nubuwwati, shine abin da wai manzo Allah ya laifi kafin ya zama annabin Allah, wal mutaakhiru da abin da zai bayan ya zama annabi, ismatuka ba'daha, Allah ya baya ta. Fassara da uku kenan.
حكاه أحمد بن نصر.
Wannan Ahmadu bin Nasr shi ya kaito wannan.
وقيل المراد بذلك أمته.
An ce a malam da Allah ya ce ummatu fa yana nufin al'umman annabi. Sai yanzu nan wani sai ya tare ya ce ka ji to ai shi dai suke bata karatu. Da za ka kawo tarihi musamman wanda yake su a wurin su kullum musulmai wani Allah ya ce kaza irin su magana yadda lahi ne. Sai ce to ya za ka kawo mana tawili haka? Ai ba ka Allah da ya riga ya ce ai ba Allah ne shi ya nufi kaza kaza. To sai ka ce ba ji mun kawo da kisan wannan da suka nuna shi Ibrahim ga ba ka ya ce ne ko to yanzu ka dawo da.